Labarurrukan da aka wallafa a yau sun faru. Tinubu ya sai motoci guda 26 na State House akan kuɗi naira biliyan 5.1. Sahara Reporters ne suka wallafa. Jihar Kebbi kuwa, mataimakin gwamnan ya ce babu wani ƙauye da yake ƙarƙashin ikon bandit. TVC News su suka wallafa wannan labari. Ta ɓangaren gidan soja kuma a Najeriya, jaridar Channel ta tabbatar da cewa ana nan ana shirye-shiryen binne Taoreed Lagbaja, wato shugaban sojojin Najeriya na ƙasa, wato late Chief of Army Staff. Ba mu bar dai gidan sojan ba, Defense Headquarter daga bakin General Edward Buba ya tabbatar da sun shirya tsaf domin kawo ƙarshen Lakurawa. Jaridar Punch su suka wallafa wannan bayani. Idan muka haura ƙasashen ƙetare kuwa, za mu ji Donald Trump ya naɗa Elon Musk a matsayin shugaban ma'aikatar inganta ayyukan gwamnati a ƙasar, bayan lashe zaɓe da Donald Trump ɗin yayi. Ta ɓangaren Rasha kuwa, shugaban ƙasar ya ja kunnen Isra'ila kan hare-haren da take kaiwa Siriya da ta dakata. Kazalika kuma, idan muka koma South Korea kuma, za mu ji cewar wannan babban mawaƙin ya rasu, wato Jairim ya mutu a shekara ta 39 a rayuwarsa. In yanke muku labari ya koma gajere, a dukkan labarurukan nan wanne ne ya muku daɗi, wanne ne bai muku daɗi ba?